ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a 25 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 30 ga watan August, watan takwas kenan na miladiya, shekara ta 2024. Cikin wannan jilsa, wannan halka da muka sa mata suna da Maulidin Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, munasaba da watan da aka yi Shehu Tijjani, muka ɗauki wannan littafi mataninsa na Yaƙutatul Farida, inda muke duba abin da ya sawwaka a gare mu don jin menene ɗariƙar Tijjaniya. Farko shi malamin ya fara sanar da mu matsayi na Shehu Tijjani Abul Abbasi da kuma darajoji da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa ɗan Tijjaniya. Kamar yadda muke faɗa a kullum, babbar manufa mutumin da yake batijjane, yaro ko babba, namiji ko mace, da ma wanda yake ba batijjanan ba, wanda yake wa abin kallo na baibai, wanda aka ba su gurguwar fahimta, su ji to menene a cikin aikin nan. A karatu a jiya, idan masu bibiyar mu suna bibiya, cewa muna cikin fasali ne wanda abubuwan da suke sawa zunuban mutum su kankare, ma'ana abubuwan da suke kankare zunubai, ayyukan alhairai. In an shagalta da su, to suna kankare zunubai, ma'ana a suturtawa bawa zunubansa. Sannan a cikin wannan fasali Imamun Nazifi ya kawo maganar da abubuwan da suke kawar da ƙeƙashewar zuciya. Sannan a cikin wannan fasali ya kawo cewa zai tattauna akan abin da yake ƙara imani, ko abin da imani yake ƙaruwa idan an aikata su. Sannan da kuma abin da zai ƙara soyayyar Allah da manzan Allah. Jiya mun yi karatu da dama a cikin wannan fasali, amma lokaci bai bamu ba saboda yanayi na lokaci. To a cikin babu da a cikin baitin da muka kwana a jiya, baiti ne wanda mun ce duk da mun ɗan taɓa wani abu, muka ce sai yau za mu ɗora insha Allah. Inda yake cewa yana daga cikin abin da zai sa imaninka ya ƙaru, zunubanka su kau daga gare ka, ka zauna lafiya, ka samu san Allah da manzon Allah, sai ke kawo maka wata illa ƙwaya ɗaya ta rayuwa. Babbar illa ce wanda duk wanda ya gamu da wannan illa to ya gamu da bala'i, sai dai Allah ya kare. Kuma a cikin zuciya take. Malamu Shehu Ibrahim shi ma ya kawo magana a kanta a cikin littafinsa na Ruhul Adab. To amma tunda ya kuci ta Farida ce annabi mai malam ya ce, bari mu fara tasa. Yace wala
ولا تسم أسباب الرياسة.
Yace malam musulmi umuman, musamman wanda ya danganci sufanci, musamman a cikin sufancin wanda a yau muke magana a kansa, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, dan da shi ake tukuna. Ko da dai abun umumi ne, nasiha ce ta dukkanin musulmi mai la ilaha illallah. Ya ce wala ta sumu asbabar riyasati, kar ka kuskura ka taya tayi. An san tayi na kayan kadara kenan. Ka je ka ce wannan abin nawa ne, wannan abin nawa ne. To kar ka kuskura ka taya dalilan da za a ce shugabanci kawai kake nema. Shugabanci, san shugabanci ya kabe kabe a cikin zuciyarka.
إنها تجر إلى دار البوار.
Domin shugabancin nan tana ɗaukan waɗanda suka yi zarmiya a cikin nemansa ido rufe, ko a mutu ko a rai ko ma yayi kowa da shi mutum dole shi ne shugaba, duk yadda za a yi shi ba zai bi ba, sai dai a bi shi. To wannan shugabanci ta jurru ila daril bawari, tana jan mai nemanta, mai zarmiya a kanta zuwa gidan kaico. Gidan kaico.
Gidan hallaka, jahannama kenan. Akwai inda shugabanci yakan iya zama bawa ya nemi shugabanci idan ya ga babu wanda ya san wannan abin sai shi kaɗai, ko yana daga cikin wanda Allah ya baiwa baiwa da in an ba su wannan mukamin za su taimaki halittar Allah. In dai dan a taimaki halittar Allah ne, ba dan neman fankama da zarmiya da zalunci ba, kamar yadda Suratu Yusuf ta kawo mana. Mun karanci Suratu Yusuf ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba cikin tafsiranta, saboda wasu abubuwa da suka tattara a cikin Suratu Yusuf. A lokacin da aka fito da shi daga kurkukun nan, bayan duk abin da ya afku ya afku, wannan shugaba da zai sa shi minista ta yi, kana da daraja a gurinmu yau, kana da matsayi, sai ya ce to a sa ni akan harkar gona. Kaga ya santa ne, tunda dama akan maganar mafarkin kanjamammun shanu guda bakwai da ƙosassu guda bakwai da zanganniya guda bakwai korra da kuma busassu guda bakwai, a dalili aka jawo shi aka tambaye shi, kamar yadda dai karatu ya gabata. Sai ya ce a sanya shi akan ainihin harkar amfanin gona saboda shi masani ne kuma amintacce ne. Kaga wannan ya sani kenan. Idan mutum ya san abu kuma zai kawo halitta ci gaba, to wannan ba laifi ba ne in an nemi wanda wa ya san abu, mutum ya fito ya bayyana kansa, ya rubuta kamar application ya tura da makamantan irin wannan, ba laifi ba ne wannan. Sannan idan muka koma Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya samu waɗannan 'yan mata guda biyu suna shayar da dabbobin babansu, a ƙarshe ita ɗaya ta ce, ya babanmu, ka ɗauke shi ya zama ɗan ƙwadagonka, mai aikinka, domin fiyayyen wanda yake ɗan ƙwadago mai ƙarfi kuma amintacce. To wannan idan mutum san shugabancinsa don taimakon halitta ne, ba don zarmiya da zalunci ba, a waɗannan ayoyi da kuma abubuwa da malamai suka tattauna, ba laifi ba ne. Sannan Alƙur'ani yana gaya mana siffofin muminai, abin da suke roƙa: rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ma'ana muminai suna cewa a ƙarshen dai nassin, ka sanya mu jagorori ne ga masu tsoron Allah. To idan jagoranci na tsoron Allah ne, ai abun so ne. Amma abin da shi malam yake nufi a nan, irin jagorancin da ake a irin yanzu na zalunci, na fankama, na ɗiban dukiyoyin al'umma. To wannan shine malam ya ce wala tasu asababar riyasati, kada ka kuskura ka taya dalilan neman shugabanci. Innaha, ina gaya ma gaskiya, harkan neman shugabanci ta jurru, tana jan wanda ya shiga cikinta ila daril bawari, zuwa gidan nan na kaico, na asara, wani kimati, da gidan azaba. Ala ya halin dai gaba ɗaya azaba ta jahannama, ta wuta, ta lahira yake magana. Shi kuma Maulana Shehu Ibrahim daman abin da ya gaya ma, sai da ya kola attention naka, ya jawo hankalinka, yake cewa bari in gaya ma, wa haka afati tukassil qalba. Haka shi Ibrahim ya faɗa, ya ce wa haka afati, zo zo in baka, in gaya maka wasu bala'o'i da yau. Afat ya ce afat, duk bala'o'i, abin da ya tattaro bala'o'i, bari in zo in gaya masu. Sai ce hubbun riyasati, san shugabanci, ashaddu aiban, shine babban bala'i. Kuma shugabancin nan gashi nan tun daga harkar bai kakkace in an ce shugabanci president muke nufi iyaka shi, ko mataimakinsa, ko gwamna ko mataimakinsa, ko ɗan majalisa na dattijai ko na wakilai, ko wani ciyaman, ko wani kansila, ko maganar sarki ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa. Duk abin da zai jawo a cikin jama'a uku aka haɗu ka ce kai dole kai ne shugaba, da kai ake kai ma. Tun daga wancan da muka lissafa har zuwa inda kai ko ku biyu ne za a yi abu, ka kasa isari, ka kasa tawazu, ka babbake, ba ka son kowa ya yi sai kai. Da kai ake, da ni ake, da mu ake gaba ɗaya. Dan da yawa nan ce shugabanci yanzu Tunanin wani sai ya tafi kamar an shugabancin ƙasa ake nufi kadai. To da shi ɗin, amma kai ma da kai. Yaya ka tirinanci zuciyarka? Kullum sai kai kaɗai, ba ka son kowa ya yi sai kai. Tun daga maganar limanci, in ka kawo limanci, wanda a yanzu tare da girman wasu mutane malamai limamai, wasunsu ko da dama a cikinsu wanda sun karanci abin kuma suna jagorancin abin kuma suna kamanta adalci a abin, fa ni'ima. Amma a yanzu saboda rububin san duniya, harkar limanci ta zama harkar jagaliya, ta zama jagaliyanci a yanzu. In ka ɗauka ta zama, kaga abin ya zama kawai inna rududu. Tun ba daga inda aka dinga buɗe masallatai barkatai. Akwai lokacin da ita kanta masarauta sai da ta tsawa akan wannan masallatai barkatai, saboda asali wasu ne suka fara buɗe wannan ƙofa. Duk inda aka samu ɗan akwakun ɗaki sai a ce masallacin juma'a ne, ɗan kurkutun abu sai a ce masallacin juma'a ne. Limaman suka yi yawa barkatai, na'ibai suka yi yawa barkatai, kowa jagora ne, sai abin ya zama kaman ma babu daraja a yanzu. Kuma wasu 'yan ƙungiya ne suka fara fito da wannan abu, sai abin ya zo al'ummar mu ta shiga ciki. Kuma duka abun da za ka gani wani lokaci ana yi ne kawai dan abun duniya, dan neman shuhura. Kaga dai hubbur riyasati, maganar Shehu Ibrahim ta dawo kenan. Wa haka afatin tuqassir kalba hubbur riyasati ashaddu aiban. Abin ya zama da malami da wanda ba malami ba, kowa imam, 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 imam. Wasu su fake da wannan riga su ta zagin bayan Allah, wasu su fake da wannan riga ta limanci su dinga cutan mutane. A gurinsu za a ga aikin Allah da tsoron Allah, amma macuta ne, 'yan damfara ne. Sun mai da wasu masallatan kamfanoni, sun mai da su gurin business. Duk wanda ya zo a karɓa na kaza daban, na kaza daban, dan a je gurin gwamnati ko wasu jami'an gwamnati ko wasu masu kuɗi a bara ana kawo musu, maimakon su taimaki talaka da suke kasan su, ƙarya suke, macuta ne. Duk gashi nan yanzu abin da yake cutarwa kenan. To abin da Shehu Ibrahim ke magana kenan, abin da wannan malamin ke magana. Ko na ibanta ko kuma khilafa, ita kanta halifancin malamai din, a zo a yi ta rigima, a yi ta rigima a cikinta. Kuma da za ka bi ma da asalin abin da yake haɗa rigima ɗin, ba a Allah ake rigima ba, ba a annaba ake rigima ba, akan wani abu ne na shuhura, na neman suna, na neman duniya. Na sha faɗar wannan a baya, kuma ina yawan faɗa cewa duk rigimar da ya ga ana yi a tsakanin malamai, a tsakanin malamai ake rigima. To in ka bi ta asalinta, ba dan wancan ya je ya raka'a 100 ba ne cikin dare, ko raka'a 50 cikin dare, ko ya yi istighfari 100 ko 1000, ko dan ya yi salatin annabi 10,000, ko dan ya sauke Qur'ani, akan wani ake rigima? Akan neman shuhura ne da neman duniya kawai shi ke haɗa rigima kawai. Akan duniya ne. Takalawa a adawun alaihi lihubikum. To akan khilafa ne ko akan wasu ƙungiyoyi ne? Ƙungiyoyi, kaji nan an kafa ƙungiya, nan an kafa ƙungiya. In an kafa wata ƙungiya ko wata mu'assasa don ciyar da addinin Allah gaba, don taimakon al'umman manzan Allah, aka samu sahihan jagorori wanda in sun samu mabiyan nan nasu za su san sun samu wani abu. Wannan fa ni'ima, dan haɗin kai, wa tasmu bi hablillahi jami'an, dan an haɗu an haɗin kai akan wani abu da zai kawo mutane ci gaba, ba laifi ba ne. Nan ma kar mutum ya zake ce dole sai an ba shugabanci. Wasu masu shiri kamar na barkwanci, amma gaskiya suke faɗa, sun faɗo ta gaskiya. An samu wani tsohon ma'aikaci da ya ritaya, za ka zo za a kafa irin wannan ƙungiya, aka ce kai ne shugaba, sai ce a'a, baya so. An gane yayi. Kai ne sakatare, ya ce baya so. Kai ne PRO, ya ce baya so. A cikin jama'a ne can wani ɗan ƙarami sai ce abin da za ku bai wa yallaɓai, ku ba shi ma'aji, ku ba shi ma'aji. To shi wannan mai cewa a ba wancan mutum ma'aji da ya ce baya son makami kaza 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 kaza. To wanda ya maganar mai ƙaramin murya ne, ɗan ƙarami a gefe ya magana ƙasa ƙasa, kuma ya ba ku ba shi ma'aji. To ba wanda ya ce ku tsaya, ku tsaya, me kace kai? Maimaita abin da ka faɗa. Ai da ba ni ba. Ya ce maimaita abin da ka faɗa, kaga me yake nema? Ma'aji.
To irin waɗannan abubuwa su ne abin da sufanci yake hani a kai. Kafa ƙungiya dan damfara. Yanzu da yawa wasu ƙungiyoyin an assasa su ne dan harkar siyasa kurin, ba dan Allah ba, ba dan manzan Allah ba, ba dan harkar ɗariƙar Tijaniyar ta ci gaba ba, ba dan harkar faila shi ba ci gaba. Wasu da yawa an gine su ne saboda kawai a wanki gara, saboda a wanki. To saboda haka irin waɗannan, kamar yadda muka faɗa, a kafa mu'assasa ko ƙungiyoyi don ciyar da addinin Allah gaba da ciyar da al'umma gaba. Idan abin ya zo, tunda zamani ne ɗin na siyasa, ba za mu ce ma wannan abin haramun ba ne kai tsaye. To amma a ranar samun ake bambancewa tukuna. Ka san 'yan farauta in za su fita kansu a haɗe yake. Kan 'yan farauta an za a fita farauta kai a haɗe yake. Ina sarkin dawawa ne, ina sarkin dawawa ne. Inda rigimar take sai an kama. Amma in ranar nema ne, kamar 'yan siyasa ne, ranar kamfen kowa za su je su neme shi, za su je gidan kowa, za su je garin kowa. To kada wanda suka sa rigar addini su zama ma idan buƙata ta biya ba za su ga ana yi da su ba. Wannan kuskure ne. Kan mutane a waye fa yake yanzu. Kan mutane a waye yake. Na fata an fahimta. Yauwa, ba laifi ba ne don mutane sun haɗa kansu, sun yi munazzama, sun yi mu'assasa ta ci gaban kansu da kansu, abu ne mai kyau. Amma inda gizo yake saƙar handama da babakere da neman mutane, ranar neman mutane, amma ran da aka samo ko ran da aka ce gwamnati tana kira ko ba za ka ga sai ɗaiɗaiku, sai tsuruc. Wannan kuna yi kan matasa ba yanzu a waye duniya a tafin hannu take. Kowa kansa ya waye, kowa kansa ya waye. Na fata a fahimci wannan. Sannan magana akan harkar matasa, 'yan da'awa, 'yan ifshahin sirri, 'yan kaza. To a in bera yana da sata, ai daddawa ma tana da wari. Kowa ba akwai nasa laifin. Ko waɗannan 'yan da'awa, 'yan ifshahin sirri, ta ina suka samu mafita, ina suka samu mashiga, ta ina suka fito, da suwa da suwa suke yi, suwaye jagororinsu, me ya haifar da haka? Kowa sai ya ji wannan. Zamani muke ciki na globalization a karamar hukumar. Zamani ne na duniya ta zo tafin hannu. Yanzu a duniyan can na abin da yake faruwa, ai ga wani ɗan midiya nan wanda ba sha muka yi gaskiya yake faɗa 100% ba, ko ba sha muka yi ba sharri yake ba, amma ba mu ce ba gaskiya yake ba. Ɗan Bello ba fa a Najeriya yake ba, yana gwamnati. Harkar midiyan nan yake ta harkar shugabanni da kansu zo suna wallahi ba mu ba ne, wallahi ba mu sani ba. In an yi wannan magoya bayan wancan sun ji daɗi, gobe zai dawo kan wannan. Yanzu in banda arzikin duniya ta haɗa ɗaki ɗaya, yaushe za a yi haka? To harkar jagorori na addini, na ɗariƙa, na sufanci, ku sani yau harkar mabiyanku, masoyanku, idonsu a buɗe yake kar, suna ganin motsin komai. Babban inda za ka ci gaba da renon mabiyi, ranar daɗi kuna tare, ranar wahala kuna tare. Yawa, amma babu yadda za a yi ranar da za a yi gayya don a nuna wa jagorori ana da yawa, kowa da kowa izo, amma ranar da wani abu kuma na samaratu duniya ya zo, sai ku ya ku ko ‘ya'ya ko wasu wanda kuka zaɓa kawai, to wannan kuna da kan kuka ne. Muna da bibiya cikin tattaunawa, musamman shukuran lafar ni ina da bibiya cikin harkar nan ta ƙungiyoyinta, ta lajanat nata, tun daga harkar su mauridu, irin su samarin Tijjaniya, irin su Fitiyanul Islam, irin su Jama'atu Nasarar Islam, Da sauran irin waɗannan ƙungiyoyi kusan da yawa muna gida ma za a zo a ce ga mukami kaza, ga muna neman ka kaza. To ba wai karɓar mukami ne damuwar ba ma tukuna. A zo a ce za a yi aikin, za a kamanta, to kuma sai a zo na ai ba haka ake nufi ba. Don haka ne, tunda alhamdulillah mun saurari laccocin malamanmu da jawaban faila, yaya magabata suke. Allah ya saka ƙungiyar samarin Tijjaniya, tun lokacin da aka yi wani maulidi na Shehu Ibrahim a nan jihar Kano,